Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so zan ɗan ja hankalin 'yan uwa musulmi game da labarin da BBC Hausa ta sake ɗazu game da wani kafiri da ya yi ɓatanci da annabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a 2007, wanda yi wannan lokaci aka samu nasara daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya hatsarin mota kuma ya koma zuwa ga Allah mai kowa mai komai mai hukunci na gaskiya. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Lamari na abin da ya shafi mutuncin annabi ko lamari da abin da ya shafi wannan bawan Allah da wannan wato intiƙami daga Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe shi, darasi ne ga sauran kafiran duniya da kuma na cikin gida Najeriya da sauran waɗanda suke sassa gefe-gefe da kuma munafukan musulmi game da abin da ya shafi janibin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. A kullum muna faɗi, sunnar Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa canzawa ba ila yaumi taqumu sa'a. Allah ya dinga maimaita abubuwa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah yake cewa falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Su sunnar Allah ba za ta taɓa canzawa ba akan maƙiya Allah, maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da kake gani ko mutane suke ganin cewa wanda ya ɓatanci ga Annabi yana da masu kare shi a duk duniya, to a daidai wannan lokaci Allah yana iya yin ikonsa don ba saka ƙarfin Allah ba. Domin wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama'i wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba za ku iya fin ƙarfin Allah ko ku gagara Allah ba a cikin sama da ƙasa. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Suratul Mu'minun yake cewa wato ainihin qul man biyadihi malakutus samawati wal ard wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamuna. Allah ya ce sai yaquluna lillah qul fa anna tusharuna. To lamari na abin da ya shafi wannan abin da ya faru hadisa, to mu abin da ya sa na ce nake so in ja hankali, ina jan hankali ne zuwa ga duk wanda suke ganin ƙofar taɓa darajar Annabi tana da sauƙi, to a wajen shi ne take da sauƙi, amma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da sauƙi. To shi yasa Allah yake gaya musu cewa qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamuna. Allah ya ce sai yaquluna lillah qul fa anna tusharuna. To a wannan mataki da ya faru, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ƙarshe na lamari masu ɓatanci ga Annabi tun 2007, kamar yadda abin ya faru. Yi ɓatanci, ya zanen barkwanci ga Annabi, ya kwatanta Annabi da kare. Daga ƙarshe 'yan sanda suka riƙe shi, yana hannun kulawansu saboda kar a kashe shi. Amma da lamarin Allah ya zo, sai ga shi Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Shi yasa Allah ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith, sai ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Wannan yana daga cikin mataki da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna akan wannan bawan Allah, wanda ya kamata kowane mara kunya ya gane cewa mutuncin Annabi ba wasa ba ne, kuma komin daren daɗewa wallahi sai ka koma zuwa ga Allah. Duk wanda kake tunanin za su hana ka mutuwa ko za su hana Allah ya kama ka, to billahi lazi sai dai in lokaci bai ba. Kuma wannan yana zama darasi ne ga sauran mumunai kan cewa idan kuka ga mutum ya taɓa Allah ko ya taɓa manzon Allah, kuka ga ba abin da ya faru, wallahi ba komai ba ne face wa'adi ne da Allah ya riga ya sa bai cika ba. Allah ya sha faɗa mana irin wannan. Wani lokaci zaka ji ana Allah yana cewa walaula kalimatul fasl Laqudiya bainahum. Ba dan alƙawarin Allah ba, wani lokaci da Allah ya gama da mutane. To shi yasa a wani ayar ma Allah ya ce falamma asamfunan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'ina faja'alnahum salafan wa masalan lil akharina. Kaga yanzu wannan ya zama salaf, sannan kuma ya zama misali ga sauran mutanen da za su taho ko wanda suke ganin cewa da cinta. Ina irin su Mubarak Bala, wanda a yau har yanzu suna hannun kulawan hukuma. Ina irin su Fakhariya Hashim, wanda tana can London tana sarfafo a shari'a da cin mutunci ga Annabi. Ina irin su Sharif, ina irin su waye-waye. Duka wannan yanzu ya ishe ku babban darasi don ku tabbatar da cewa taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya isa ya taɓa darajar Annabi ya sha. To shi yasa a koda yaushe mu musulmai, duk abin da zai faru, Allah ya riga ya gaya mana cewa jarabta ce. Wani lokaci ma a taɓa mutuncin Annabi, a matsayin ku na masu imani a ga wani ƙoƙari za ku iya yi. Idan ba za ku iya ɗaukan mataki da hannunku ba, Allah shirye yake ɗauki mataki ya kare annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wannan lokaci a 2007 ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma sunna ce shiryayya daga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa zai ci gaba da maimaita ta. Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da haka wannan abin da ya faru, mu a wajenmu masu imani ba bakon abu ba ne. Mutum ya taɓa mutuncin Annabi, ƙarshen lamarin shi ya zo. Shekara nawa Allah ya bashi? In sun hana shi mutuwa tun daga 2007, sun hana a ɗau mataki don ya ci mutuncin Annabi, zuwa yau ya lamarin yake? Kuma wallahi ku sa ido ku ga duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi, za ku ga har ya koma zuwa ga Allah babu shi babu zama lafiya, babu shi babu kwanciyar hankali. Idan da bai zagi Annabi ba, ai ba yadda za a sa 'yan sanda su riƙa kare shi, a ce yana ƙarƙashin kulawan suwa ne. Da bai taɓa Annabi ba, da yana nan yana rayuwar cikin 'yanci. Amma tsawon shekaru tun daga 2007, tsawon wannan shekarun zuwa yau, a ta cikin takura ya yi rayuwarsa. Saboda ƙarshe me zai faru? Ƙarshe tunaninsa duk lokacin da zai fita tunani yake masoya manzon Allah za su iya kai masa farmaki. Kuma gaskiya ne. Shugaban Faransa yana daga cikin shugabannin da suka halatta ma taɓa mutuncin Annabi a ƙasansa. Amma ku ga yadda yake rayuwa. Duk wanda ya ga rayuwarsa, a ƙasƙance yanzu yake rayuwa. A ƙasƙance Allah ya fara nuna masa tun daga nan duniya. Ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi ba za ka yi rayuwa ta ‘yanci na ‘yan adam yadda za su yi rayuwa kamar yadda kowa zai rayuwa, ya yi rayuwa ya shiga inda yake so ba. In kuma ka ce ƙarya ne, ku yawo duk waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yau a Najeriya, yau ina suke, ina labarinsu? Yadda za ka fita kai a matsayinka na musulmi ko kiristan da ba ruwanka da wannan fagen, kai rayuwarka ka shiga duk inda za ka so ka shiga, su ba su isa su yi wannan ba. Saboda me? Saboda Allah ya sanya musu damuwa da kunci tun kafin su je su haɗu da shi a lahira. Tsaka in dai kana so ka zauna lafiya, za ka yi kashe musulmi ka zauna lafiya, za ka yi zuwa ka ƙona Kur'ani ka zauna lafiya, za ma ka iya zagin Allah ka zauna lafiya. Amma wallahi ba ka isa ka taɓa janibin Annabi ka zauna lafiya ba. Ba a taɓa ba, kuma wallahi duniya ta tashi ba za a taɓa ba. Da haka da musulmai su yunƙuro su ɗau mataki kan wanda ya taɓa mutuncin Annabi ko kar su yunƙuro, Allah ya riga ya gama. Wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya isa yaƙi, Allah ya isha kowane ɗan iska riga da wando. To shi yasa wannan mataki da ya faru ba mu muka kashe shi ba, ba wani wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba wanda ya taɓa shi bare a shari'a da kowa. In sun isa su yi shari'a da Allah da ya kashe shi. In sun isa su yi shari'a da Allah da ya kashe shi. To a wannan mataki jama'a, mu wannan imani ya ƙara mana. Kuma muna faɗa a kodayaushe ƙarya ne. In kuma ka ce za ka taɓa mutuncin Annabi ko ka zage shi, kai, you are free to do that. You are free. Ka yi da abin da kake so, saboda kuna da human right, kuna da amnesty, kuna da waye-waye, duk su ne masu kare ku. Amma a lahira fa, ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilullaha anhum yawmal qiyamah. In kun kare su a duniya, in sun je kiyama, yanzu duk duniya duk waɗanda suke ba su tsaron nan yau ba su hana shi koma wajen Allah ba. Shi yasa Allah ya ce daga cikinsu akwai masu burin Allah ya jinkirta mai kai shekara 1000, amma Allah ya ce ko da an zirkirta masa ya kai shekara 1000, Wa ma huwa bi muzahzihi anil azabi an yu'ammar. Wannan kaiwa shekara 1000 ba zai iya kwatansa daga azabar Allah ba har abada. Allah ya kiyaye. Kuma wannan darasi ne, kuma aya ce, aya ce. Allah ya ce sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim, sanurihim ayatuna fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Wannan yana daga cikin mataki da muke gode ma Allah da yi hukunci da kansa, kuma Allah wallahu yahkumu la mu'aqqib.